Shin ko kun san abubuwan ban mamaki da suke faruwa a kasuwar musayar 'yan wasa a halin yanzu? Mutane tabbas za su yi matuƙar shan mamaki idan abokan juna suka zama maƙiyan juna, wato matashin ɗan wasa Lamine Yamal da shahararren ɗan wasa Nico Williams. Ba iya wannan bane manyan labarai da muke tafe da shi a halin yanzu. Sannan kuma me zai faru kafin a baiwa ɗan wasa Lamine Yamal riga mai ɗauke da lamba 10 na Barcelona?
Ana raɗe-raɗin cewa ɗan wasa Lamine Yamal zai gaji riga mai ɗauke da lamba 10 na Barcelona, wanda wannan riga mai ɗauke da lamba 10 ya kasance ɗaya daga cikin fitattun lambobi a fagen wasanni.
Amma kuma duk da haka, akwai wani babban abu da ya kamata ya faru kafin wannan jita-jitar labarin ya zama gaskiya. Abu na farko dai ya kasance dole ne a yi wani abu game da ɗan wasan da yake ɗauke da wannan rigar, wanda ya kasance shine ɗan wasa Ansu Fati. Ba da daɗewa ba baya ɗan wasa Ansu Fati ya ɗau hankulan magoya baya da ke faɗin duniya bayan da ya fito daga La Masia, wato makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sannan kuma bayan tafiyan ɗan wasa Lionel Messi, Fati ya gaji fitacciyar riga na Blaugrana mai ɗauke da lamba 10 a shekarar kaka'ar wasan shekarar 2021 zuwa 2022. Amma kuma abin takaici game da ɗan wasan shine raunin da ɗan wasan ya samu na dogon lokaci, inda ya shafe kusan kwanaki 305 yana jinya. Sannan kuma da zarar lokacin da ya dawo, hasali ma kuma rauni na tsoka bai ba shi damar komawa daidai ba ga matakin jinyarsa. Sannan kuma Barca tare da tura shi zuwa zaman aro a kaka'ar shekarar 2023. Daga nan Fati ya sake komowa ƙungiyarsa ta Barcelona a kaka'ar wasa, kuma ya ci gaba da sanya babbar riga mai ɗauke da lamba 10. Amma kuma duk da haka ɗan wasan bai samu nasara ba a ƙarƙashin sabon koci Hansi Flick. Matashin ɗan wasa mai shekaru 22 ɗin ya buga iya mintuna 298 ne kacal a wasanni 11 da ya fafata, yayin da kuma a halin yanzu saura wasa ɗaya kacal a kammala kaka'ar wasa ta bana. A ɗaya ɓangaren kuma, ɗan wasa Lamine Yamal ya taka rawar gani sosai, sannan kuma ɗan wasan ya kasance shine madubi ga Barcelona inda ta samu nasarar lashe kofunan gida. An riga an ɗauki matashin a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a halin yanzu, kuma zai iya zama matashin ɗan wasa na farko da zai iya samun nasarar lashe kyautar Ballon d'Or a cikin watan Satumba. A halin yanzu dai ba ɓoyayyen abu bane a ji cewa Barcelona ta shirya tsawaita kwantiragin ɗan wasa Lamine Yamal. Sannan kuma ana ganin za a cimma wannan yarjejeniyar nan ba da jimawa ba da zarar ɗan wasan ya cika shekara 18 a bana. Amma kuma wani jita-jita wanda ba a tabbatar ba shine a halin yanzu ƙungiyar ma ta bayyana cewa tana son ba wa ɗan wasan riga mai ɗauke da lamba 10. Amma kuma domin a gaskata hakan, dole ne a yi wani abu game da halin da ɗan wasa Ansu Fati ke ciki. Ɗan wasa Ansu Fati a halin yanzu akwai sauran shekaru 2 a kwantiraginsa na yanzu, kuma an ba da rahoto cewa yana shirin samun euro miliyan 12 a kowane shekara. Sannan kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa da suke ɗaukan albashi mafi girma a littafin Barcelona bayan ɗan wasa Robert Lewandowski da Frenkie de Jong. Amma kuma ko da yake rahoto daga gidan jarida Marca ya nuna cewa Barcelona za ta bai wa ɗan wasa Ansu Fati incin neman sabon gida a lokacin kasuwan siye da siyarwa na 'yan wasa, inda Barcelona ke son tafiyar ɗan wasa Ansu Fati bayan ganin cewa baya cikin shirye-shiryen babban koci Hansi Flick. Tafiyar Ansu Fati ne kaɗai zai sa ɗan wasa Lamine Yamal ya samu damar gajiyar riga mai ɗauke da lamba 10. A baya dai ɗan wasa Ansu Fati ya jinkirta barin Barcelona a lokuta da suka wuce na lokacin canjin wurin 'yan wasa. Amma kuma a halin yanzu idan yanayi ya ci gaba a bazara, to ana sa ran Barcelona za ta tilasta masa cire riga mai ɗauke da lamba 10 a matsayin madadin ƙarshe domin tabbatar da Yamal ya samu sabon riga mai ɗauke da lamba 10. Duk da cewa a baya an taɓa yi wa ɗan wasa Lamine Yamal tayin riga mai ɗauke da lamba 10, amma kuma ko da yake a wani furucinsa inda yake wannan riga mai ɗauke da lamba 10 akwai mai ita. Shin kuna ga ya kamata a bai wa ɗan wasa Lamine Yamal riga mai ɗauke da lamba 10 sannan kuma Ansu Fati ya tafi ko ya tsaya?